Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce mutuwar shugaban ƙungiyar Hamas Yahya Sinwar ba tana nufin kawo ƙarshen yaƙin Gaza ba kenan. Sanatoci a Kenya sun kada ƙuri'ar tsige mataimakin shugaban ƙasar Rigathi Gachagua daga kan mukaminsa. Gwamnan jihar Jigawa a Najeriya ya shaida wa BBC cewa yawan waɗanda suka mutu sakamakon ibtila'in gobarar tankar man nan ya ƙaru zuwa sama, wato zuwa mutum 170.
An sake samun waɗansu gawawwaki, kuma waɗansu gawawwakin an ɗauke su, 'yan uwansu sun binne su 170. Wannan su ne wanda suka mutu. Muna da mutum 79 a asibitoci.
A Najeriya, yayin da shugaba Bola Tinubu ke can yana hutawa a Faransa, 'yan majalisar wakilan ƙasar sun ba shi wa'adin makonni 2. To ko me yayi zafi?
Ga kasafin kuɗi an riga an gabatar, amma har yanzu za ka ga cewa ba a fara aiwatar da shi gadan-gadan ba, kuma ga shekarar nan ta zo ƙarshe. Lallai cikin sati 2 ne ya kasance an fara sakar kuɗaɗen aikace-aikace na dukkanin ma'aikatan da suke tarayyar Najeriya.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce mutuwar shugaban ƙungiyar Hamas Yahya Sinwar a ranar Laraba ba ta nufin kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Mutumin wanda aka yi imanin shi ne ya kitsa harin ranar 7 ga watan Oktoba da ya janyo mutuwar sama da mutum 1,200 a Isra'ila. Ya mutu ne sakamakon farmakin da sojojin Isra'ilar suka kai masa a Rafah da ke kudancin yankin. Mr. Netanyahu ya ce mutuwar Sinwar za ta sa haske ya mamaye duhu a Gabas ta Tsakiya. To sai dai ya dage cewa Isra'ilar za ta ci gaba da fafatawa da dukan ƙarfinta har sai ta ceto 'yan ƙasar da Hamas ke riƙe da su. Zuwa yanzu dai babu wani martani daga ƙungiyar ta Hamas game da wannan batu. Sojojin Isra'ila sun fitar da faifan bidiyo da ke nuna shugaban ƙungiyar ta Hamas Yahya Sinwar a mintunan ƙarshe kafin halaka shi. Bidiyon wanda wani jirgi marar matuƙi ya naɗa ya nuna wani mutum zaune da rauni akan kujera, riƙe da wani itace a tsakiyar wani rusasshen gini yayin da ya rufe fuskarsa da tutar Falasɗinu. Kakakin rundunar sojin Isra'ila Daniel Hagari ya ce an kashe ƙarin wasu mutane biyu a farmakin. Mr. Hagari ya ce dakarunsu za su ci gaba da bibiyar sauran shugabannin ƙungiyar ta Hamas, kuma matsawar kere na yawo zabo na yawo wataran za a haɗu. To ƙungiyar iyalai da 'yan uwan mutanen da Hamas ɗin ta yi garkuwa da su a zirin Gaza ta yi maraba da kisan shugaban ƙungiyar ta Hamas tare da fatan hakan zai taimaka wajen ganin an sako musu nasu mutanen. Shugaba Biden ya ce mutuwarsa rana ce mai kyau ga Isra'ila da Amurka da ma duniya baki ɗaya, amma ya jaddada cewa ta kuma ba da damar kawo ƙarshen yaƙin. Sai dai ƙasar Iran ta ce wannan ba zai rage ƙarfin gwiwar masu neman 'yanci a duniya ba, bilhassali ma mutuwar wani tashin wani. Ana ta ɓangaren ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ta ce Isra'ilar za ta ɗanɗana kudarta. Sanatoci a Kenya sun kada ƙuri'ar tsige mataimakin shugaban ƙasar Rigathi Gachagua daga kan mukaminsa duk da rashin bayar da shaida a shari'ar tsige shi bayan lauyansa ya ce an kai shi asibiti. Ana zargin Mr. Gachagua da laifin cin hanci da rashawa da kuma yaɗa ƙabilanci da ma zagon ƙasa ga gwamnati. Ya musanta dukkan tuhume-tuhumen da ake masa yana alaƙanta batun da siyasa. A ranar Alhamis ne lauyansa ya shaidawa Majalisar Dattawan ƙasar cewa wanda yake karewa ba shi da lafiya kuma yanzu haka yana kwance a gadon asibiti. Amurka ta tuhumi wani tsohon jami'in leƙen asirin Indiya da laifin jagorantar wani shiri da aka yi na kashe wani fitaccen ɗan awaren Sikh a birnin New York a bara. Jami'an Amurka sun ce Vikas Yadav na aiki ne da gwamnatin Indiya a lokacin da ake zargin an shirya kutun gwilar. Ana zargin Mr. Yadav da haɗa baki da wani mutumi domin kashe Gurpatwant Singh, ɗan ƙasar Amurka da Canada wanda ke shugabantar wata ƙungiya ta masu neman kafa ƙasa mai cin gashin kanta ga mabiya addinin Sikh a Indiya. An ɗaure ƙarin wani mutum da ake zargi da hannu a shirin, Nikhil Gupta, a gidan yari a Brooklyn, inda yake jiran shari'a.
Matakin na Amurka dai ya zo ne bayan dambarwar diflomasiyya da ta kunno kai tsakanin Canada da India, bayan da hukumomin Canada suka zargi manyan jami'an India da hannu a kisan Hardeep Singh, wani ɗan gwagwarmayar Sikh a yankin British Columbia da ke ƙarƙashin ikon Canada a 2023. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma za mu je ne kai tsaye ga rahotannin da muke tafa da su. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce mutuwar shugaban ƙungiyar Hamas Yahya Sinwar a ranar Laraba ba ta nufin kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Mutumin wanda aka yi imanin shine ya kitsa harin 7 ga watan Oktoba da ya janyo mutuwar sama da mutum 1,200 a Isra'ila, ya mutu ne sakamakon farmakin da sojoji, wato sojojin Isra'ila da suka kai masa a Rafah da ke kudancin yankin. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Ana ta yin murna a Isra'ila, sai dai akwai gwamman iyalai da har yanzu suna hannun Hamas, wanda kuma ake ci gaba da kiran da a yi taka tsantsan. Sai dai har kawo yanzu Hamas bata mayar da martani ba, sai dai an samu martani daga Iran da Hezbollah da ke Lebanon. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce duk da sun halaka Yahya Sinwar, za su ci gaba da yaƙi har sai an sako sauran Isra'ilawan da ake tsare da su a Gaza. Shugaban Amurka Joe Biden ya bayyana mutuwar Sinwar da nasara ce ga Isra'ila da Amurka da ma duniya baki ɗaya. Sai dai ya jaddada cewar haka ya zama manuniyar kawo ƙarshen yaƙin da ake yi da kuma zama silar mayar da waɗanda ake tsare da su gida.
It's a good day for the world. We got, I called Netanyahu to congratulate him getting Sinwar.
Abu ne mai kyau ga duniya baki ɗaya. Na kira Benjamin Netanyahu na kuma taya shi murna, na kuma shaida masa cewar muna farin ciki da abin da ya yi. Sai dai kuma a hannu guda, yanzu lokaci ya yi da za mu mayar da hankali kan tsagaita wuta a Gaza tare da tabbatar da cewar an yi nasara kan hakan. Lokaci ya yi da za a kawo ƙarshen yaƙin, a saki waɗanda ake tsare da su su koma gida.
It's time for this war to end and bring these hostages home.
Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron shi ma ya kira da a saki mutanen da Hamas ke riƙe da su tare da ɗora alhakin harin da aka kai na 7 ga watan Oktoba kan Yahya Sinwar.
To a gaida Khalifa Shehu Dokaji da wannan rahoto da ya haɗa mana. To idan ko muka je Najeriya, gwamnan jihar Jigawa a Najeriya ya shaidawa BBC cewa adadin waɗanda suka mutu sanadiyar haɗarin wato tankar man fetur ɗin nan a garin Maje da ke ƙaramar hukumar Taura a jihar ya kai 170. Ƙarin wasu mutane da dama na kwance a gadon asibiti suna karɓar magani yanzu haka. Wannan al'amari dai ya ɗaga hankalin mutane da dama da ke ci gaba da nuna alhininsu har kawo yanzu. Malam Umar Namadi shine gwamnan jihar Jigawan, ga abin da ya shaidawa Zaharaddin Lawan.
An sake samun waɗansu gawawwaki, kuma waɗansu gawawwakin an ɗauke su, 'yan uwansu sun binne su. Muna da mutum 79 a asibitoci kamar yadda na zaga a jiya. So saboda haka yanzu dai mutanen da muke da su a asibiti mutum 76. In ka duba kusan figar ta kai kusan 170. Wannan su ne wanda suka mutu a bisa alƙalaman da muke da su.
Mutum 170.
Eh.
To kamar su sauran wani hali suke ciki? Kun zagaya da tawagar shugaban ƙasa?
Mun zagaya da tawagar shugaban ƙasa kuma sun yi addu'a, kuma alhamdulillahi inda muke da mutane da yawa shine a asibitin Unguru. A lokacin da na je gaskiya a likitocin nan Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi aiki, suna aiki ƙwarai da gaske, kwana suka yi akan mutanen nan. Amma da inda muka je a nan asibitin, babbar asibitin da take Dutse, inda muka je da wakilan shugaban ƙasa, a gaskiya mutanen suna ɗan cikin nutsuwa, kowa yana cikin hankalinsa. Guda biyu ne suke cikin wani irin hali, su ma kuma muna addu'a Ubangiji Allah ya ba su lafiya, domin lafiyar a gurin Allah ake neman ta, kuma muna roƙonsa Allah ya ba su lafiya.
Kwamitin da shugaban ƙasa ya turo don ya jajanta muku, ana magana cewa za a gudanar da bincike, kamar ku a Jigawa za ku yi makamancin irin wannan?
Eh, ai already mu za mu faɗi wanda za su gudanar da binciken. Dama already mun yanke hukuncin za mu gudanar da bincike a matsayin mu na jiha. Kuma mai girma shugaban ƙasa shi ma ya umarci kwamandan kula da haɗarurruka na ƙasa ya gudanar da bincike lalle lalle na musabbabin waɗannan abubuwa da suka faru. A gaskiya mu a matsayin mu na mutanen Jigawa mun yi wa mai girma shugaban ƙasa godiya ƙwarai da gaske, saboda ya nuna Wato alhininsa ga abin da ya samu mutanen jihar Jigawa, kuma ya jajanta mana ƙwarai da gaske, kuma ya kamar yadda shi wakilin ya faɗa, ya sha alwashin cewar dukan taimakon da ake buƙata domin a tallafa waɗannan al'umma, za gwamnatin tarayya za ta shigo ta ba da wannan taimako. Haka muna kuma godiya ga shi shugaban gwamnonin Najeriya, Malam Abdulrahman Abdulrazak, gwamnan jihar Kwara, ya zo shi ma a madadin gwamnonin Najeriya ya mana ta'aziyya kuma ya nuna alhininsa. Muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan nuna mana zumunci da aka yi.
Kamar ya kuka tsara tallafawa iyalan waɗanda suka rasu ɗin nan?
To dama dai a gaskiya fi sabilillahi duk waɗanda suke asibitin nan muna kai musu tallafi bayan mun ba da umarni ga cewar a ba su magani kyauta, sannan kuma waɗanda kusan na san hukumar SEMA tana kai musu tallafi na abinci domin su a samu abin nan. Sannan kuma muna nan muna ta ita kanta hukumar, mun umarci hukumar SEMA ta tsaya ta fito da yadda za a tallafa wa iyalan waɗannan mutane da suka samu kansu a cikin wannan hali.
Akwai waɗanda suka fara ba da tallafi don a kula da waɗannan mutane.
Muna godiya ƙwarai da gaske, mun samu tallafi a yanzu dai mun ga cewar gwamnatin jihar Kano, gwamna na jihar Kano ya zo shi ya ba mu tallafi na miliyan 100. Sannan kuma akwai Sardaunan Dutse, shi ma ya ba da tallafi na kusan miliyan 30. To waɗannan dai su ne abubuwan da muka samu a hannunmu, kuma insha Allah gwamnati za ta ƙara nata domin a ga cewar sun samu kyakkyawan taimako wanda yake zai gamsar da su cikin yardar Ubangiji. Ba za a biya ba wani abu da za a biya wa waɗannan mutanen.
Malam Umar Namadi kenan, gwamnan jihar Jigawa a Najeriya. To har yanzu dai a Najeriya, Majalisar Wakilan Ƙasar ta faɗi dalilin da ya sa ta ba wa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu wa'adin mako 2 da ya gabatar da kasafin kuɗin baɗi, wato shekara ta 2025. Ta kuma buƙaci ya saki kuɗi ga ma'aikatu da hukumomi yadda ya kamata domin aiwatar da kasafin kuɗin wannan shekara ta bana wadda ta tasarwa ƙarewa. Wannan wa'adi dai ya zo ne yayin da shugaban na Najeriya yake hutu a ƙasar Faransa. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da ƙarin bayani.
Majalisar Wakilan Najeriya ta buƙaci Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya yi aiki da tanadin kundin tsarin mulkin ƙasar game da kasafin kuɗin nan da makonni 2 masu zuwa. Kuma Honorable Kabir Alhassan Rurum, ɗan majalisar wakilan daga jihar Kano ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP, ya bayyana muhimmancin hakan.
Kasafin kuɗi abu ne wanda ƙasa ta dogara da shi ga baki ɗaya, kuma kawo shi akan lokaci da aiwatar da shi akan lokaci shine za ka ga cewa tattalin arzikin ƙasa kuma yana tafiya yadda ya kamata. Amma tsaiko da ake samu ko wajen kawo kasafin kuɗin ko kuma wajen aiwatar da shi yana haifar da gagarumar matsaloli. Wannan shine ya haifar da wannan ƙuduri a majalisa, wadda kuma ya samu gagarumin goyon baya.
Me ƙudurin yake cewa?
A hanzarta ci gaba da aiwatar da kasafin kuɗin nan na bana wadda aka yi, wanda za a ga cewa dukkanin yawancin manyan ma'aikatan gwamnati ga kasafin kuɗi an riga an gabatar, amma har yanzu za a ga cewa ba a fara aiwatar da shi gadan-gadan ba, kuma ga shekarar nan ta zo ƙarshe. To babban abin da ya fi damun majalisa shine a tabbatar da cewa wadda ma aka gabatar ɗin, lalle cikin sati 2 ne ya kasance an fara sakar kuɗaɗen aikace-aikace na dukkanin ma'aikatan da suke tarayyar Najeriya domin ci gaban tattalin arzikin ƙasa, maganar tsaro da kuma kawo ci gaban kasuwanci da kuma dukkan wani nau'i na rayuwa. Sannan kuma a fara shirin kawo kasafin kuɗi na baɗi, wanda shi ma kawo shi da wuri zai ba majalisa damar dubawa ta ga ina ne aka sami nasarori, ina ne kuma aka samu akasin haka.
To kowane mataki majalisar wakilan za ta bi idan har shugaban Najeriya ya yi biris da wannan buƙata tata? Ga ta bakin Honorable Kabir Alhassan Rurum.
Ba na zaton ma wannan sati 2 za ta yi ba tare da an fara aiwatar da wannan ƙuduri na majalisa ba, don komai ba an samu canji. Yawanci za ka ga cewa idan majalisa ta magantu, shugaban ƙasa yana saurara, wadda kuma wannan ma muna masa kyakkyawan zaton cewa insha Allah zai saurara kuma za a ci gaba da aiwatar da wannan kasafin kuɗi ga dangadan kamar yadda majalisa ta zartas. Saboda haka ba da sati 2n mu gani.
Sai dai Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu taimakawa shugaban na Najeriya kan harkokin watsa labarai, cewa ya yi.
Ina ganin ba su samu cikakken bayani ba ne ba, ko kuma ba su yi zuzzurfan bincike ba kafin su kai wannan batu majalisa.
To shin me ke kawo wannan tsaiko da su majalisa ke korafi a kai?
To ba zan kira abin tsaiko ba, zan ce akwai sabon tsari ne na fitar da kuɗi waɗanda yanzu ake aiwatarwa, wanda tsari ne da zai tabbatar da cewa ba a yi almundahana ko kuma an ba da kwangiloli na bogi ba yanda aka saba yi a baya.
To ya batun kasafin kuɗi na shekara mai zuwa kuma?
To kasafin kuɗi ai har yanzu.
Da ɗan sauran lokaci, kuma na tabbata ana aiki a kai, kuma da zarar an amince da shi kasafin kuɗin, za a gabatar a gaban ita majalisar tarayya domin yin abubuwan da aka saba.
A bisa tsarin da ake aiki da shi a halin yanzu dai, a ƙarshen watan Disamba mai zuwa ne ake sa ran kasafin kuɗin Najeriya na bana zai ƙare aiki, a kuma fuskanci sabo na shekara ta 2025 mai zuwa. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a Najeriya yanzu ƙarfe 7 ne saura kusan kwata, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce mutuwar shugaban ƙungiyar Hamas Yahya Sinwar ba ta nufin kawo ƙarshen yaƙin Gaza. To yanzu kuma bari mu je jamhuriyar Nijar. Hukumomin mulkin sojin ƙasar sun sanar da cewa sun gudanar da manyan ayyuka da gyare-gyare tare da ɗaukar matakai domin 'yan ƙasar su gani a ƙasa a birane da kuma yankunan karkara da kuma sauran yankunan ƙasar baki ɗaya. Akan haka ne Prime Ministan ƙasar Ali Muhammad Lamine Zeine kuma ministan ma'aikatar tattalin arziki ya yi ƙarin haske a gaban manema labarai domin sanar da 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar irin abubuwan da aka tsara da kuma waɗanda ake yi. Ga rahoton Abdu Halilu.
A cewar Firaministan, duk da ƙangin tattalin arzikin da ake ciki a wannan lokaci, hukumar mulkin sojan ƙasar na ɗaukar matakan da suka dace domin 'yan ƙasar ta Nijar su gani a ƙasa. Firaministan dai ya yi ƙarin bayani inda yake cewa.
Il vous souviendra que notre pays, nous avions connu des sanctions extrêmement pénibles suite à l'avènement du CNSP au pouvoir, des sanctions négativement affecté l'économie de notre pays, mais des sanctions qui n'ont pas réussi à émousser la résilience de notre peuple.
Kuna iya tuni da cewa mun fuskanci ƙangi a ƙasar nan game da matakin da CNPS ta ɗauka, ƙangin da ya shafe tattalin arzikin ƙasarmu da mummunan tabo, sai dai bai yi nasarar karya lagon al'ummar ƙasarmu ba.
Dire que l'embargo que nous avons connu, j'ai presque envie de parler d'office, il nous a confortés dans le nécessaire effort de continuer à résister.
Takunkumin da muka fuskanta bai kasance waigi a gare mu ba, sai dai ya kasance a gare mu tuntuɓe gushin gaba.
Ali Muhammad Lamine Zeine, Firaministan ƙasar ta jamhuriyar Nijar kuma ministan ma'aikatar tattalin arziki, ya sanar da irin matakan da gwamnatin ƙasar ke ɗauka domin bunƙasa rayuwar al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar.
Conformément à la vision du chef de l'État, a pris à la veille l'exercice d'activités de notre nation,
A game da matakan da shugaban ƙasa ya ɗauka na gudanar da wasu abubuwa domin jin daɗin 'yan ƙasar, an rage kuɗin awon shigowa da shinkafa, an gudanar da sayar da kayan abinci a farashi mai rahusa kamar sukari da shinkafa tun daga bakin watan azumi, wata mai tsarki na Ramadana.
Madame ont permis d'échapper à un autre coup qui était préparé. Il fallait qu'on fasse sensibilisant et le gouvernement avait
Ga shirin rage farashin kuɗin mai da aka yi a karon farko tun bayan da ƙasar ta fara fitar da man fetur.
ce piège qui été tendu. Une autre mesure c'est la des hydrocarbures.
Kana an samu raguwar kuɗin magani a asibitoci da kashi 50 cikin 100.
Une autre mesure a été la réduction des moitiés de la gratuité de certaines prestations.
An ƙaddamar da cibiyar kula da masu fama da cutar kansa ta yadda ƙasarmu za ta ɗauki nauyin masu fama da wannan cutar da samar da na'urar zamani samun irin ta ba.
L'inauguration aujourd'hui même à Niamey patronage
A yanzu an rage farashin siminti a ko'ina a cikin ƙasa da kusan kashi 35 cikin 100, ya danganta da wurin da kake.
l'accélérateur numéro du cancer Je pense que c'est utile de rappeler.
Wannan matakai na zuwa ne a daidai lokacin da a ɓangare guda gwamnatin ƙasar ke ƙoƙarin tantance ma'aikatan boge da kuma waɗanda ke kan aiki a ko'ina cikin ma'aikatun ƙasar. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma bari mu je Lebanon, inda yawancin ma'aikatan gida ko a ce 'yan aikatau ke zuwa ƙasar domin samun damar ɗaukar ɗawainiyar waɗanda ke ƙarƙashin su. Amma yanzu yayin da Isra'ila ta tsananta kai hare-hare ta sama kan ƙasar da kuma babban birnin ta Beirut, wasu ma'aikata 'yan ƙasashen waje sun tsinci kansu cikin tasko. Da yawansu waɗanda suke yi wa hidima sun yi watsi da su. Ga Umar Shehu Elleman da fassarar wannan rahoto.
A wata majami'a a Beirut, babban birnin Lebanon, wasu mata sun taru don rera waƙoƙi. Yawancin 'yan aikatau daga Afirka sun fito daga Kenya da Ethiopia da Saliyo da Togo da Ghana. An ɗauke su aiki a ƙarƙashin shirin nan na Kafala. Kafala na nufin ba da tallafi. Ana ba wa ma'aikata cikakken iko akan shiga da fita da kuma matsayin ma'aikata. Yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-haren bama-bamai a ƙasar Lebanon, A ƙoƙarin da take na lalata makamai da kayayyakin more rayuwa na ƙungiyar Hezbollah, da yawa daga cikin ma'aikatan da suke ɗaukar ma'aikata sun tsere don samun mafaka inda suka yi watsi da masu yi musu aiki.
Every Sunday we cook food to share for them. Every Sunday we cook food to share for them.
Kowace Lahadi muna dafa abinci don raba musu.
At times we make it raw food that they can take to their house.
Wani lokaci muna ba su ɗanyen abinci da za su kai gidajensu. Waɗanda suke iya kwana a kusa da coci muna da tukunyar gas da za su iya dafa abin da suke so da kansu.
Those who can sleep around the church.
Joseph Abolade fasto ne ɗan Najeriya wanda ya kwashe shekaru yana aiki a cocin. Ya ce yana sayan abinci ne daga aljihunsa tare da samun taimako daga hedkwatar cocin da ke Najeriya.
There's a tension in the life of everybody. We don't know where next to bomb. There's a tension in the life of everybody.
Akwai tashin hankali a cikin rayuwar kowa da kowa.
We don't know where next to bomb.
Ba mu san wuri na gaba da za su saki bom ba, amma da yardar Mahaliccinmu mun samu tsira a kusa da mu.
But by the grace of God, we are safe.
Cocin ya zama hanyar rayuwa ga mata, kamar Amina, wata 'yar aikatau daga Saliyo. Iyalan da take yi wa aiki sun gudu ne lokacin da rikicin Isra'ila da Hezbollah ya yi kamari.
They closed the door on me because I don't have any place. I'm an African girl. They closed the door on me because I don't have any place.
Sun rufe mini ƙofa domin ba ni da wani wuri. Ni 'yar Afirka ce, na zo aiki a ƙasar nan saboda ni mahaifiya ce kaɗai.
I'm an African girl. I come for work in this country because I'm a single parent.
Iyalina a gida suna jiran samun taimakona.
My family back home, they are waiting for my help.
Ina jin kamar ni ba kowa ba ce, amma na gode da alherin da Ubangiji ya mini na tsallake wannan jarrabawa.
I feel like I'm nobody.
Kamar Amina, ita ma Fatima 'yar Saliyo ce, ita ma ta makale, wacce take yi wa aiki ta yi ƙoƙari ta yi musu hanya su gudu, amma sai kuma wani bala'i ya faru.
I start to pack things. She said, "Okay, take the things, come and put it in the car outside." We see bomb, my madam, everyone dead in the fire. I start to pack things.
Na fara tattara 'yan komatsina. Uwar ɗakina ta ce min, "Ki kwashe kayan, ki zo ki saka su a mota da ke waje."
She said, "Okay, take the things, come and put it in the car outside." Then after a minute, we want to go inside, then the house, we see bomb, my madam, everyone dead in the fire.
Bayan minti ɗaya muna shirin sake komawa cikin gidan, amma sai muka ga bom ya sauka durum bisa kanmu. Wacce nake yi wa aikin aikatau ta mutu cikin wannan hari. Kowa ya mutu.
Wasu gwamnatocin Afirka sun fara kwashe mutanensu yayin da wasu ke shirin yin haka. Tim Kabba shine ministan harkokin wajen ƙasar Saliyo.
As a government, we're very much concerned and we're working with partners, the international organization. As a government, we're very much concerned and we're working with partners such as the International Organization for Migration and other stakeholders of the government of Sierra Leone to ensure that our citizens are safe and with the aim, the ultimate aim of repatriating our citizens to Sierra Leone.
A matsayinmu na gwamnati, mun damu sosai kuma muna aiki tare da abokan hulɗa irin su Hukumar Kula da 'Yan Gudun Hijira da sauran waɗanda alhakin hakan ya rataya a wuyansu don tabbatar da 'yan ƙasarmu suna cikin ƙoshin lafiya, tare da kuma babban muradinmu na mayar da 'yan ƙasarmu zuwa Saliyo.
Idan muka koma cikin cocin, ana ta kaɗe-kaɗe ne yayin da mata da ke zaune suna shirin cin shinkafa da kaza da dankalin turawa yayin da ake ci gaba da musayar wuta a waje, suna godiya cewa sun sami salama a yanzu.
To a gaida Umar Shehu Elleman da fassarar wannan rahoto. To yanzu kuma sai batun samar da abinci a faɗin duniya, inda yau Juma'a ne ake kammala wani taron koli kan samar da abincin a duniya wanda ake yi a birnin Rome na ƙasar Italiya. Taron wanda ake yi duk shekara ya tattaro shugabanni da masana da ƙwararru daga sassa daban-daban na duniya, inda suka kwashe tsawon makon nan suna tattaunawa akan yadda za a yaƙi yunwa da kuma wadatar da duniya da abinci. Hukumar kula da samar da abinci da aikin gona ta Majalisar Ɗinkin Duniya FAO ce take shirya wannan taro a duk shekara, kuma ana gudanar da shi ne a shalkwatatta da ke birnin na Rome. Barista Bello Muhammad Goronyo, ƙaramin ministan ruwa da tsaftar muhalli na Najeriya, na cikin tawagar da ta wakilci ƙasar a wannan taro. Ga kuma ƙarin bayanin da yawa Haruna Shehu Tangaza.
Alhaƙiƙa wannan dai shi taro da ake yi na ranar abinci ta duniya abu ne wanda ake yi kusan shekara-shekara, kuma ana tattaunawa akan abubuwa da dama waɗanda suka shafi yadda za a bunƙasa noma abinci a duniya domin a samu a kawar da yunwa da fatara da sauran abubuwa makamanta wannan. Kuma kamar da muka sani, shi minista na noma da kuma inganta abinci na Najeriya su ne suke jagorantar wannan delegation na Najeriya, wanda mu a matsayinmu na ma'aikatar ruwa mun je ne domin mu ba da namu ainihin bayani kan abin da ya shafi samar da isasshen ruwa domin noma abinci, musamman abin da ya shafi noman rani, wato irrigation.
Da yake wannan taro ne na shekara-shekara, kamar waɗanne irin batutuwa ne suka fi jan hankali ko Ko kuma ke ci gaba da jan hankalin mahalarta wannan taron a bana?
Abin da ya fi jan hankali ga wannan taro na bana shine yadda za a samu masu saka jari da kuma maye-mayen bankuna wanda za su zo su zuba kuɗaɗensu domin a ga cewa an noma isasshen abinci ga al'ummomi daban-daban na wannan yanki na Sahel da kuma wasu yankuna, musamman domin a ga cewa an yi maganin yunwa, wadda wannan yunwa tana cikin abubuwan da suke kawo matsaloli na rashin tsaro da muke fama da shi saboda matsalar rashin aikin yi da sauransu. Sannan kuma an mai da hankali ƙwarai da gaske ga abin da ya shafi yadda za a ƙarfafa mata wurin samun musu ainihin hanyoyi, musamman dai hanyoyin noma da kuma matasa musamman.
Wane irin alfanu kake ganin ƙasashen Afirka, musamman masu fuskantar matsalar ƙarancin abinci, za su mora daga ƙudurorin da za a cimma a wajen wannan taron na bana?
Gaskiya akwai alfanu da yawa saboda akwai bankunoni da kuma investors daban-daban wayanda suka shigo, wayanda suka nuna ra'ayinsu na cewa za su ba da kuma duka irin taimakon da ya kamata da kuma su shigo gadan-gadan a wa'annan abubuwa da su, musamman wannan yanki na Sahel. Sannan kuma ƙarin alfanu shine akwai musayar ra'ayi tsakanin ƙasashe na Sahel, musamman musayar fasaha da dabaru na noma na zamani. Kamar yanzu Liberia, ministan ta ya zo, wato na dabbobi da kuma na noma, sun yi bayani cewa suna da wurin gyara shinkafa amma ba su san yadda za su noma abin nan shinkafa ba. Suna so su yi musayar ra'ayi tsakanin Najeriya da Liberia, a taimaka musu a fito da wani tsari wanda za a yi musu ko gwada mana wasu abubuwa da su suke wanda mu ba mu da su, kuma su mu koya musu harkar shinkafa.
Barista Bello Muhammad Goronyo kenan, ƙaramin ministan ruwa da tsaftar muhalli na Najeriya. To yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Buhari Muhammad Fage.
Mujallar Forbes ta wallafa jadawalin 'yan wasan ƙwallon ƙafa 10 da suka fi ɗaukar kuɗi a duniya a 2024. Huɗu daga cikin 'yan wasan sun fito ne daga gasar Saudiyya, wanda ake yi wa hakan kallon tasirin Cristiano a gasar. Uku daga cikinsu sun fito daga gasar Firimiyar Ingila, biyu daga La Liga sannan guda daga Amurka. Cristiano Ronaldo ne ke kan gaba a jadawalin da yake ɗaukar dala miliyan 285, kuma wannan ne karo na shida da yake jan ragamar jadawalin a cikin shekaru 10. Messi ke biye masa inda yake ɗaukan dala miliyan 135, Neymar na uku da dala miliyan 110, Karim Benzema na huɗu da dala miliyan 104 a shekara. Sauran sun haɗa da Kylian Mbappe, Erling Haaland, Vinicius, Mo Salah, Sadio Mane da kuma Kevin De Bruyne. 'Yan ƙasar Ghana sun fara tsokaci game da rashin ƙoƙarin da ƙungiyar take yi a wasannin da take bugawa. Black Stars sun sha kashi a hannun Sudan da ci 2 babu ko ɗaya a wasan neman shiga gasar nahiyar Afirka da za a yi a Maroko. A yanzu haka rashin tabbas kan samun tikitin shiga gasar ya fi ƙarfi ga Ghana, wadda take a matsayi na uku da maki 2 a rukunin. Ga kuma ra'ayin wasu mutanen Ghana kan wannan batu.
To magana zuwan gasar cin kofin Afirka, ina ganin ƙasar Ghana ba za ta samu ta yi nasara ba. La'akari da cewar a halin yanzu a zahiri ƙasar Ghana ba ta ci, amma a batini ne yiwuwa in waɗancan ba su sun yi nasara ba sai a samu point su su haura.
Sunana Muhammad Faisal Mustapha. Performance in Black Star gaskiya ni dai bai mi ba. Allah ne ke kamun mu kan yadda muke bi muke retire players.
A sakamakon wasannin mako na takwas a gasar Firimiyar Najeriya da aka buga a jiya, Bendel Insurance ta doke Bayelsa United da ci 3 babu ko ɗaya, Heartland da Ikorodu an tashi kunnen doki.
To a gaida Buhari Muhammad Fage da takaitattun labaran wasanni. Zai dawo a shirinmu na hantsi da cikakkun labaran wasannin. To masu sauraro, shirinmu na ra'ayi riga da za mu kawo muku da maraicen yau Juma'a, za mu tattauna ne kan batun ƙoƙarin yaƙi da matsalar yunwa da ake fama da ita a faɗin duniya baki ɗaya. Don haka masu sha'awar shiga sai su aiko mana da saƙonninsu a hausa@bbc.co.uk. To babban labarin ma shafinmu na intanet na cewa 'yan majalisar wakilan Najeriya sun ba wa Tinubu wa'adin mako 2 Akwai kuma ƙarin wani labarin kan dai 'yan majalisar da ke cewa shin 'yan majalisa sun dawo daga rakiyar gwamnatin Tinubu ne? Sai kuma yadda take kasancewa a kasuwar musayar 'yan wasan ƙwallon ƙafa. Kada dai ku manta, tun a farkon shirin kun ji cewa Isra'ila ta halaka shugaban ƙungiyar Hamas Yahya Sinwar. Ƙarshen shirin kenan. A madadin Khalifa Shehu Dokaji da Daniel Ochai, Imam Saleh ke cewa sai an ku daga nan sashen Hausa na BBC.